Masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku. Kuna sauraron mu ne daga gidan talabijin ɗinmu na Nagarta Hausa TV. Ga rahoton da muke tafa da shi. Ya kai wata 7 Amurka da Faransa suna roƙon kafa sansanin soja a Najeriya. Wasu mutanen arewacin Najeriya da ke nuna kishin ƙasar sun nuna fargabansu kan roƙon da Amurka da Faransa ke yi na neman kafa sansanin soja a Najeriya. Cikin wata tattaunawa da BBC, Farfesa Jibrin Ibrahim, wanda shine mai magana da tawagar waɗannan mutane, ya ce akwai tashin hankali baiwa waɗannan ƙasashe wurin zama a Najeriya. Yanzu ya kai wata 7 muna jin ƙishin ƙishin ɗin cewa Amurka da Faransa na ta roƙon a basu wuri su kafa sansanin sojin su. To yanzu maganar ta ƙara ƙarfi, shi yasa muka fito muke ba da shawara kada a sake a yi hakan. Wannan haɗari ne ga ƙasarmu, bai kamata sojojin Faransa da na Amurka su kafa sansani ba, in ji Farfesa Jibrin. Ya ce an fatattaki sojojin ƙasashen biyu ne daga Nijar da Mali da Burkina Faso saboda gazawa. Suka koma Chadi, nan ma aka kore su. To yanzu suna neman inda za su zauna ne su riƙa sanya idanu akan waɗannan ƙasashe. Ya ce gwamnatocin ƙasashen da suka kori sojojin Faransa da Amurka sun ce sun gaza ne akan cimma manufar da aka girke su a kai ta yaƙi da masu iƙirarin jihadi, a don haka suka sallame su. To ko Najeriya suka zo, ba za su taimaka wa matsalar tsaro ba, sai dai ta sake taɓarɓarewa, in ji shi. Ya ƙara da cewa cikin yarjejeniyar da suka ambata suke so a cimma akwai maganar cewa babu mai bincikar abin da suka shigo da shi Najeriya, duk wani laifi da suka yi wa 'yan Najeriya babu mai tuhumar su, babu wanda zai iya shiga sansanin su, kawai ƙasa suke so su kafa a cikin ƙasar mu. Kuma mu ƙasa ce mai cikakken 'yanci, in ji Farfesa. Ƙarshen rahoton kenan. Ku danna mana like, subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Mun gode.